Waɗannan kiɗimammun masu neman su kuma gwamnatin suke so su karɓa.
Su a kiɗimammu?
Duk waɗanda suka taso suna wannan hayaniyar.
Masu zanga-zanga ake nufi?
Masu Yau ai su ɗin nake magana, ba su ne jagorori da ake ganin su Zanga-zangar ai waccan kila tana da asasi, wannan kuma asasin nata sai ita mu kelek.
Yau aka fara zanga-zanga. Wannan ba ta da tushe?
Yau ne kawai, a wannan karan ne kawai ya kamata a yi ma gwamnatin nan zanga-zanga? Tambaya. Wannan karan saboda kawai ta ce NDC ba ta shiga zaɓe ba misali, ko kuma ana so a soke rijistar NDC, shine a lokacin ne zaka ga irin waɗannan ruɗaɗɗun.
Ruɗaɗɗu?
Eh, na ce ruɗaɗɗu. Su waye a gaban zanga-zangan ne? Gaya min sunayensu. Din ajiye maka su gefe.
Abubuwan da aka yi ne ya kamata.
An yi abubuwan da ya kamata a lokacin, ya kamata mu gansu indan ƙasa ko 'yan ƙasa suke yi.
Waɗanne irin abubuwa aka yi?
Kwarai da gaske. Ai daga ranar farko da Bola Tinubu ya cire tallafin man fetur, ya kamata a ce waɗannan mutanen sun fito. Rana ta farko kenan, tsalle ɗaya fa kenan da aka yi a Najeriya ya jefa mutane muna tsalle guda 399, har yanzu ba mu ga waje ba. Me yasa ba su fito a lokacin ba? Rayukan mutane ake cinyewa fa. Rayuka, ina magana fa, rayuka. Ta hanyar ta'addanci.
In aka tafi ba dawowa.
Mutanen nan suna zaune, suna zama a falo, su je can su yi taro, su je su ba su taba daga ido sun kalli wannan darajar ran dan adam da ike ran dan adam ƙwaya ɗaya Allah ya ce ya fi duniya da abin da yake ciki ba. Ba su yi zanga-zanga akan wannan ba, sai kawai magana NDC. Malam Sirajo, na kira su rudaddu.
Wai Sirajo.
Ma Rayanu. Na kira su ni Ma na ce ai zan taɓa kaina.
Kar su ce ko ka ruɗe ne kai ma.
Ko ban faɗa ba?
Eh.
Zan zo kanmu ai. Ai mu ne mabiya, ban zo kanmu ba tukuna. Ai uku na kasa. Ina kan masu neman mukami ne a yanzu. Saboda sun mai da mutane yadda kasan tumakin gidan Jauro.
Su Atiku ne fa, su ake tunanin za su ceto ƙasar nan ba.
Shi a ruɗe ike.
A wane?
Atikun da ya fito wannan zanga-zanga har ina sa facing cap. Na ce wannan ne lokacin da ya kamata mu ga irin su Atiku sun fito zanga-zanga. Kawai tambaya nake yi. Wannan ne lokacin? Shine kadai abin da aka yi wanda ya taba shi ko ya bata masa rai ko aka yi ba daidai ba? Tambaya fa nake.
A kana nufin to in shine kadai bai cancanta ya zama shugaba ba kenan?
Ina i cancanta, tunda an taɓa rai, an taɓa dukiya, an taɓa yanki, an taɓa kuɗi, an taɓa lafiya, duk bata isa a fito a yi zanga-zanga sai magana NDC. Jam'iyyu fa guda 18 muke da su yanzu a Najeriya.
To ka sani.
Shin idan aka ce ba NDC nan shi kenan ya daina siyasa, ko kuma nan ne gurin kawai da in an taɓa ta shine kawai za a kira mutane su fito suna ta wani riƙe kwali, abun kunya a wurinsu? Kuma abun kunyar na ƙarshe shine yaro ɗan shekara kusan bai ma kai 50 ba shine ke ba su wannan wahalar, Nafi'u Bala. Ashe kenan kai talaka, kafin in dawo ma bari in dan fara tsokaci. Matasa irina mabiya, ana nuna maka komai zaka iya yi a Najeriya. Billahi lazi shugaban ƙasar ma zaka iya zama. Tunda Nafi'u Bala ya fito har ya rikita su Atiku, su Kwankwaso, su Obi, su waye, su gasu nan, su wai duk ya rikita su, sun ruɗe, sun ma rasa ina gabas take. Nafi'u fa. To shine a ce talaka, to kai talaka matashi, in dai da gaske kake, fito ai gwagwarmaya da kai, zaka iya zama shugaban kasa. Ba sai waɗannan tsofaffin kwandon ba, dan tsofaffin kwando ne.
Tsohon kwando ba shi da amfani.
To ai me amfanin su?
Za ka kasan shirme yake,
To su kaɗai bauta musu muke yi mu a Najeriya.
To.
Mu bauta muka zo musu. Jiya su ne, shekaran jiya su ne, bara wancan su ne, kai gwamna wannan, kai minista wancan, kai waye wannan, kai wannan, daga ina?
Suna so su fito da ku Daga inda kuka ce kun fada.
Lokacin da suka zauna, ina suka fito da mutane?
To.
Ba su yi abubuwan bane da ya kamata. In ba dan mantuwa irin ta dan adam ba, za ma ka kalle su a matsayin shugabanninka? In ban da karrama da girmama irin ta training da muka samu na arewa, wanda koda da shekaru ya fi ka kaɗan karanta masa, amma idan aikinsa ya tsallake gona da iri, fancale shi ka wuce, malam.
Kila sun gane kuskuren su ne, sun gane suna so su gyara.
Ya haƙuri. Kafin in dawo kanmu mabiya, tun da waɗannan na kira su ruɗaɗɗu.
Wai ruɗaɗɗu?
Eh, haka na kira su wallahi, fusatattu, ruɗaɗɗu. Idan ba su natsu ba, idan ba su gyara kansu ba, idan ba su dawo sun kalli abun da idan basira da kwanya da dogon tunani ba, billahi lazi ba abun da za su iya yi. Na ce ba abun da za su iya yi.
Kar wani ce ko dan sun bar PDP ne kake ta
Babu ruwa na ai da kafin su bar PDP, daga ina suka fito? Daga APC suka fito.
Haka, to.
To menene matsalar? Cikin su waye bai PDP ba, waye bai APC ba?
To.
To menene kuma in ban da rainin hankali? Kun ɓata PDP, kun fice, kun haɗa rikici, kun zo APC kun ɓata ta.
Su ne suke ɓata
Duk su ne. Su waye? Da ita fa me yasa ya dawo?
To.
Inda ba ɓaci ta yi ba, ba da shi aka kafa wannan gwamnatin bane, bai taimaki APC bane shi Atiku.
Shi Kwankwason ma na ƙarshe ƙarshen nan da idawo, sabo ma da iraba arewa ya fancala ta, ya yaga mata zane a cikin kasuwa. NNPP ya ɗauko, ba irin mutanen da ba su je sun ce mai kare takarar nan zai raba gida biyu ba, ya ji?
To.
Irin wannan ne zai zo yaudare ka? Lokacin da aka ce tsaya a haɗa kai domin me a ceto ƙasar nan daga nan gefen, a samu a haɗa ƙuri'un nan, Atikun ya zama shugaban ƙasa, ya yi ba NNPP ya je ya ɗauko ba.
Oh, a 2023.
Eh, wannan ƙuri'un na jihar Kano da ya bari da ba Atikun ne shugaban ƙasa ba, yanzu da suka dawo za su haɗa kai. O da wannan irin kunne ne ke jikinsa?
Karatun ku ne na 'yan siyasa.
Karatunsu dai na marasa manufa.
Ya za a yi matar
Na raina wa talakawa wayau.
Eh?
Malam Rayanu, bari mu gaya mutanen nan gaskiya. Na ce in ka ji haushi da kai nake wallahi.
Duk wanda ya
Duk wanda ya ji wallahi da shi nake, wanda kuma ya ji daɗin na faɗi gaskiya shi ma da shi nake. Malam, a lokacin da Atiku ya samu dama, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yayi amfani da wannan damar da yanzu shine Sardauna.
Wace damas?
Na gode. Allah ji kansu Dan Masani suna lahira.
Amin.
Lokacin da aka yi taro a nan a Arewa House, aka yi masa kirari a lokacin yana BP.
Yana mataimaki.
Yana mataimakin shugaban ƙasa, saboda wata shari'a da ya yi ta ƙashin kansa tsakanin shi da Omologo wancan, ba wannan ba. Ya ci nasara a kansa. Aka ce in ka riƙe wannan turbar, ka riƙe mutanen arewa, ka riƙe jadawalin siyasar arewa, bilallazi za ka zama Sardaunan Najeriya gabaki ɗaya, musamman a gefen arewa. Mun yadda kai ne lidan mu. An mai kirari fiye da tunani. Yana zuwa zaɓen 2023 sai ya barar da kunun.
Shi ya barar?
Wa shi ya baras, dama ce ya saki. In bai sani ba mu tuna masa, mu ba ma mantuwa, in ma muna mantuwar ba ta da yawa. Akwai abin da ba za mu iya manta shi ba saboda mun san an sa mana gyamban ciki.
To fa.
Lokacin gwamnoni nawa suke bayansa? Suka ce kuma shi za su yi, shi ne zai zama shugaban kasa. Wani daɗin baki aka yi mashi ya dawo ya sake goyon bayan Omologo?
2013.
Eh, me daɗin bakin? Ko kama kafa shi da aka rungume ana kuka shine me? Aladin idan bera zai cije ka sai ya hura ma.
Eh, kafin ya ci.
Eh, kafin ya cije ka. In ya ka hure hura ɗin sanyi zaka ji kamar kana ana ma fifita, sai yanka ma cizo.
Cizo, eh.
To haka suka masa. Ya saki damarsa daga lokacin. Sannan bawan Allah nan, saboda giyan mulki da daɗin mulki, har su fitar baki yayin yana mantuwa, Allah bai mantuwa. In rubutu ne yana na rubuce, sai dai in ya tuba. Cewa yi Allah ma bai karɓar addu'ar talakawa. To tawa yake karɓa? Tambaya nake yi.
Karo ne ce me yasa da ta faɗa a baya ba?
Na an faɗa yanzu ne na ga rawar tasu ta wuce makaɗin kuma.
Sun wuce makaɗi da rawa?
Sun wuce.
To ai ba za su bi kiɗan ba kenan.
To me suke yi yanzu? Ai shi sa nace sun ruɗe. Malam Rayyanu, yau an wayi gari wannan bawan Allah shine yake ta kame kame. Ka zauna a jam'iyyar nan, an zaɓe ka a jam'iyyar nan, jam'iyyar ta maka waiba ba ɗaya ba ba biyu ba, ka gudu ka batta, ka dawo an sake ɗora ka takara. Da aka yi zaɓen nan na 2025 ne ko 2020, menene wannan da wace 23, ka shuri kafa ka kai tafiya ka ba mutane guri, ka bar mutane suna ta cin kuli da rogo a sakatariyar PDP nan. Wasu suka zo suka gina waɗansu mutane, sai da ka taso kuma ka sake sawo rigarka da stati ka zo ka ce za ka yi takara a kauce a baka guri. Sassaƙa su kai.
Riga da statiya ne.
Kawai abin da na faɗa kenan. Baka gina ba, ba za ka rusa ba.
Yanzu to in kuka cire irin su Atiku, su waye za ku kawo?
In ka gina, sai ka rusa. Ba ga su nan Ni yanzu ma idan da Nafi'u Bala zai fito sai zaɓe shi wallahi.
A 'yan siyasa a arewa. A Nafi'u Bala ya fito a kansu?
Kwarai kwa. Ai matashi muke so mai aƙida. Shi fa ya ce ne abu tsari, ba fa wani abu ya ce ba.
Wai kana nufin su waɗancan da kake ce tsofaffin ba su son abi tsari?
To ina tsarin yake? Kana da jam'iyyarka, ka tashi ka batta.
An ce na yaro ita take ba ta ƙarko.
Ya haƙuri. Ai za ta yi ƙarkon wannan. Su zo mana su ƙara yashi ta yi ƙarkon.
To.
Ko in yaron ya samu zai tafi shi kaɗai ne, sai ya kira dattawa. Ko kana tunanin shi shi kaɗai yake wannan Nafi'u Balan, ba wasu a gefensa? Ba shi kaɗai ba ne wallahi. Saboda haka in ka tsaya kai abin da nake kallon waɗannan kiɗumammun ruɗaɗɗun magani suke yi, Allah baya nan yana can.
A kai.
Haka nake gani wallahi. Domin me? Jam'iyyar ku da kuka baro, jam'iyyar ku da kuke ciki, me ta muku? Ko me kuka yi mata? Wannan da kuke so ku gina, haka ya kamata ku shiga? Haka ya kamata ku nemi mulkin da ita? Sannan wannan hayaniyar da ake yi ita ce za ta ba da mulkin? Zanga-zangan nan fa, Kwankwason ma da ya zagi 'yan zanga-zanga a Kano.
To, kamar yaya?
Lokacin da su ba su ci zaɓe ba, su Ganduje. Ko bai zazzagi zanga-zanga ba ne? Ya ce in abu ya dame ka, kotu ya kamata ka tafi. Su ma tafi kotun mana.
Kar su zanga-zanga.
Akwai ba kotun, to shi ma zanga-zanga ya ce zanga-zangan banza. Ya ce a tafi kotu.
To tasun yanzu ita me?
To su ma Ita ma ta banzan ce.
A'a.
Su ma su tafi kotun mana. Ko ba kotun ne, ko ba ta nan, ko ta daina shari'a kotun? Ah, me yasa yanzu itina? Me yasa da ya zagi zanga-zangar? Me yasa yanzu ya zo ya zanga-zangar? Malam Rayanu, billahi lazim, idan dai har a haka za a ruɗe, na sake nanatawa, ba abin da za su iya yi, na faɗa.
Dukkan su nan.
Dukkan su ba abin da za su iya yi. Domin me? Sun gwada, sun yi, sun taɓa, an gani. Kun gina gida, kun rusa, kun sake shiga wani gidan, kun haddasa rikici, kun dawo wani nan ma rikicin ake. A haka ne za a samu mulkin?
Wa'an ce 'yan arewa kamar ba ku son kanku ne, me yasa?
Ina muke so? Lokacin da Kwankwaso ya nuna mana baya son kanmu, baka gani ba ne kai?
To.
Mutane nawa suka je gaban Kwankwason suka ce ya haƙuri, ka zo ka mara ma Atiku baya domin ya zama shugaban ƙasa? Ya yadda?
To.
Yanzu me ya hango? Ko waɗanda suka gaya mai wancan ya fi su tunani ne? Malam, idan fa ba za ka yadda akwai shugaba a gabanka ka bi shi ba, to kai ma ba za a bi ka ba.
To.
Eh, haka abin yake.
Wasu su ba sa bin
Ba ina suke, su so suke duk inda suka je su ne manya kawai. Su ba za su bi ba.
To.
Eh, haka na kalle su, haka na hange su. In ba haka ba, da suka shigo NDC, su David Mark da shi Atikun da sauran mabiyansa, me yasa suka tura waɗancan shugabannin suka kawo wani?
To.
Haka ake yin shugabancin, haka ake karɓar shugabanci, haka ake siyasa, haka ake dimokuraɗiyya.
Karfa suka zo suka yi.
Haka Nafi'u Bala ya faɗa.